Kamar yadda aka je khutbar a cikin harshen Larabci, ga fassarar ta a taƙaice a cikin harshen Hausa. Kuma kamar yadda muka ji a jumlace, khutbar tana magana ne akan taimakekeniya tsakanin juna a cikin al'umma. Bayan godiya ga Allah da yabo gare shi da salati ga manzon Allah sallallahu alaihi wasallam, khutbar ta ci gaba da cewa godiya ta tabbata ga Allah Maɗaukakin sarki wanda ya umarni da taimako akan sha'anin da ya shafi albirru wa taqwa, wato ayyuka na da'a da tsoron Allah, domin abin da ke cikin wannan taimako na alkhairin duniya da lahira. Sannan Allah Maɗaukakin sarki ya yani akan taimakekeniya wurin ayyukan saɓo da abin da za a ƙetare iyaka ga Allah Maɗaukakin sarki, saboda abin da ke cikinsa na sharrin duniya da lahira. Ina shaidawa babu abin bauta a bisa cancanta sai Allah, kuma Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallam manzansa ne. Ina shaidawa wa Annabi Muhammadu manzansa ne, tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi da iyalan gidansa da sahabbansa da wanda suka bisa da kyautatawa zuwa tashin alkiyama. Bayan haka, ya ku bayan Allah, ku ji tsoron Allah, ku sani cewa lallai shi taimakekeniya tsakanin juna abu ne wanda Allah Maɗaukakin sarki yake so, kamar yadda Allah Maɗaukakin sarki ya faɗa cewa wa ta'awanu alal birri wat taqwa, ku yi taimakekeniya cikin ayyuka na ɗa'a da kuma tsoron Allah. Wala ta'awanu alal ithmi wal udwan, kada ku yi taimakekeniya wurin ayyukan sabo da ƙetare iyaka. A cikin wannan aya mai girma muna fahimtar Allah Maɗaukakin sarki na umurtar bayansa da su taimakekeniya a cikin ayyuka na alkhairi, cikin ayyuka da ba su ƙetare iyaka ba. Sannan kuma Allah Maɗaukakin sarki yana yin hani a cikin taimakekeniya wurin ayyuka waɗanda ba su da kyawu, ayyuka da suke zaɓen Allah ne, domin sharri da ke cikinsu na duniya da lahira. Bayan haka, ya ku bayan Allah, mu sani cewa taimakekeniya tsakanin juna ta tattaro dukkanin abin da yake alkhairi ne, kamar a ce al'amru bil ma'ruf, wato hani da ke a umarni da kyakkyawa da kuma hani daga mummuna, ma'ana wa'azi ko nasiha ko karantarwa. Wannan ya shiga cikin wato taimakekeniya cikin aikin alkhairi. Mu sani cewa yana daga cikin taimakekeniya wajen ayyukan alkhairi shine ciyarwa da dukiyarka da abin da Allah Maɗaukakin sarki ya hore maka. Allah Maɗaukakin sarki yana faɗa a cikin Alƙur'ani yake cewa matsalul lazina yunfiquna amwalahum fi sabilillahi kamathali habba, kwatankwacin waɗanda ke ciyar da dukiyarsu don Allah kamar wanda ya shuka ƙwayar hatsi ne a ƙasa, fi kulli sumbulatin mi'atu habba. Sannan wannan ƙwaya ɗaya sai ta fitar da zangarniya 10, sannan kuma kowace zangarniya ta fitar da ƙwaya 100. Kaga a nan wurin ƙwaya ɗaya ce asali ta fitar da zangarniya 10, ta fitar da ƙwaya 100. To Allah Maɗaukakin sarki ya yi tashbihin aikin alkhairi da bawa zai aikata, wato lada da zai samu, ka sa ɗaya ka samu lada 10 ta linku har zuwa linkin balinkin, Allah kaɗai san iyakarta. Mu taimaka ma 'yan uwanmu, 'yan uwa waɗanda suke cikin halin buƙata. Lallai ciyarwa tana daga cikin mafi alkhairin abin da Allah Maɗaukakin sarki yake so. Sannan yana daga cikin aikin alkhairi wato saurara ma wanda ka ba bashi, wato wanda ya shiga cikin hali ya ci bashi, ka saurara mashi, kada ka matsa mashi, kowane irin hali zai shiga ya biya ka bashinka, ko ma ya za a yi. Wannan saurarawa ɗin to shi ma yana daga cikin taimakekeniya wurin aikin alkhairi. Kai ba da shi kan shi ba da bashin, wanda ya zo neman bashi wurinka, kai kana da ikon da zaka bashi, shi kuma yana son ka taimaka mashi, to ka taimaka mashi, duk da cewa kuɗinka ne ka bashi kuma zai maido maka kuɗin shi, kuɗinka, amma shi a lokacin yana cikin buƙata, ko ba ya da abin da zai da wannan, ba ya da yadda zai samu wannan abin da zai biya buƙatar shi, sai ya zo wurinka ka taimaka mashi. To kada kana da shi ka yi mai ƙarya ka ce kash, da dai jiya ka zo da ka samu. Kaga wannan ba daidai ba ne ba. In dai Allah ya hore maka abin da zaka taimaka mashi, ko da bai samu duka ba, ya zo neman ₦1000 ya samu 700 ko 800, alhamdulillah, sai ya maneji. Amma ka ce mashi kash, da jiya ka zo, to wannan ba wannan zai zama shi ya ji da ma bai zo wurinka ba. Ko kuma ya zo neman bashi wurinka, Ka bashi, bayan ya tafi ka riƙa cewa ai ka ba wani bashi, ai wani yanzu ya zo wurinka. Wani duk kana zidda aikinka na alkhairi. Wanda duk ya taimaka ma wani a cikin wani kunci da yake, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimake shi a lokacin da yake tsananin buƙata, ko bai da wanda zai taimaka mashi sai Allah. Da haka wato ba wani bashi a lokacin da yake cikin hali ko buƙatar bashin, shi ma taimakekeniya ne. Sannan auratayya kanta tsakanin juna taimakekeniya ne, don in mun lura, a lokacin da ka yi aure akwai aikin da za ka yi matarka, akwai aikin da za ta yi maka, kuma akwai aikin da ita kaɗai ke yin shi, akwai aikin da kai kaɗai ke yin shi, ta yadda inda ba ku haɗu ba aikin da ba zai yiwu ba. Kenan ashe akwai taimakon juna cikin sha'anin auratayya. Haka kasuwanci, harkar kasuwanci ita ma akwai taimakekeniya cikinta. Mai saidawa da mai saye suna taimakon juna ne. A lokacin da mai haja ko ɗan kasuwa ya zo ya ba da kayan shi, yana buƙatar mai saye ya zo ya saya. Idan ba a samu mai saye ba, sai ya kwashe, ƙarshe ya yi asara. Kun ga kenan bai samu biyan buƙata ba. Shi kuma mai saye, a lokacin da yake da buƙatar sayan abin da zai saya, idan ya je kasuwa ko wurin da ake saidawa bai samu ba, ba zai ji daɗi ba. Da haka kenan in zo neman abin da nake buƙata in samu, na ji daɗi. Ni kuma in kawo abin da zan saida in saida, wannan na ji daɗi. Kenan mun taimaki juna a lokacin da mai saye ya saya, a lokacin da mai saidawa ya saida. To a wannan gabar akwai buƙatar sauƙaƙawa ga wanda za a saya wurin shi, wanda ya kawo hajar shi, musamman ana cikin tsananin buƙatar ta, to kada ya ta ƙara kuɗi, ya ta ƙara kuɗi, ya ta ƙara kuɗi, har ya kai makura ta yadda ba kowa zai iya saya ba, kila sai 'yan tsiraru. Wannan kuma ba daidai ba ne. Allah bai son tsanani, bai son a tsananta mu bayan Allah. Da haka ya ku 'yan kasuwa, ku sauƙaƙa ma waɗanda suke sayan haja a wurin. Ya ku 'yan kasuwa, ku nemi aljanna a cikin harkar ku ta kasuwa da kuke yi. Allah Maɗaukakin sarki zai sanya albarka a cikin harkar kasuwancin ku idan kun sauƙaƙa wa al'umma. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce: "Irhamu man fil ardi yarhamukum man fis sama." Ku sauƙaƙa ma waɗanda ke a ƙasa, shi kuma wanda ke sama, Allah kenan, sai ya sauƙaƙa muku a cikin al'amuran. Ya ku bayan Allah, mu sauƙaƙa ma bayan Allah waɗanda ke zuwa su sai abin da za su saya a wurinmu, mu sauƙaƙa musu ta yadda za su samu sauƙi. Wannan zai taimaka abin da nake saidawa Allah ya sa mashi albarka. Kada in zaƙe riba in ce sai na ci ninkin ba ninkin. Ba laifi ba ne ba in sau abu ₦10 in saida ₦15, ko ma in ninka kuɗin shi, ba laifi ba ne ba. Sai dai kuma akwai tsanantawa. Shi kuma Allah baya son mai tsanantawa. Allah yana son a sauƙaƙa, Allah yana son a tausaya. Da haka tausayawa da kai, sai Allah ya tausaya maka. Sannan kuma cin riba da yawa ba shi ba ne ke nuna albarkar wannan abin da ka saida. A ɗan kaɗan da kai, ɗan kaɗan ribar da ka bi, sai Allah ya sa mata albarka. Shikenan kuma sai kai ta ganin albarka a cikin kasuwar, sai ka yi abin da wancan wanda ke ci da yawa ɗin bai yi ba. Ko kuma ka ga kai da kaɗan biyan riba kaɗan ka haƙura, kamun wancan ya sai da ɗaya ka sai da 10. Kaga tun a nan wuri din Allah ya sa ma kasuwar ka albarka. Sannan kuma duk wanda zai sai wani abu sai ya ce ku tai wurin wani. Ɗan ragowar ₦10, ɗan ragowar ₦5, al'umma suna santa, kuma Allah sai ya sanya albarka a cikin wannan ragowa da kai. Da haka 'yan kasuwa, mu tausaya mu bayan Allah da suke cikin hali, musamman yanayin da ake ciki, waɗanda ke sai da kayan abinci, a sauƙaƙa, a sauƙaƙa ma bayan Allah. Duk da cewa tsada kake sayowa, kuma dole ka sai da tsada, dole motar da kawo kaje da yadda ka sayo kayan, dole cikin waɗannan kayan ne zaka fidda. Amma dai kada a tsananta wurin ribar da za a ninka, kaga mutum ya ci riba mai yawa sama da wanda yake ci a baya. To wannan kuma babu tausayi a ciki. Idan kai haka, sai Allah ya ɗebe albarka a cikin sha'anin kasuwancinka. Ya ku bayan Allah, mu taimaka ma 'yan uwanmu da suke tsananin buƙata a lokacin da ba su da shi, suka zo wurinmu suna neman taimako. Hakika wannan zai sanya albarka a cikin rayuwarmu baki ɗaya. Baya ka, ya ku bayan Allah, mu sani cewa waɗanda ke da wadata su taimaki waɗanda ba su da shi. Kai da kake da wadata, ba ƙarfin ka ya baka ba, ba dabara ka ta baka ba, ba hikimar ka ta baka ba. Shi kuma mara shi talaka, ba rashin wayo ba ne yayi, ba rashin dabara ba ne ba, ba rashin azanci ba ne Allah ya ƙyale shi haka. Duka da mawadaci da talaka, duka Allah yana jarabtar su ne domin Allah ya ga wa zai ci jarabawa cikin su. Da haka kai mawadaci, idan ka taimaki wanda bai da shi gwargwadon iko, Allah zai sanya masa sauran dukiyarka albarka, sannan ya maka addu'a ta alkhairi. Wannan abin zai taimake ka a gobe alkiyama. Kada ka damu da cewa baka da wadata ta sama. A'a, ko kaka wadatar ka take, ka dai ɗara wasu, to ka taimaki waɗanda kake ƙasansu. Sannan kuma mu sani cewa farkon taimako wanda ake taimako shine wanda nauyin ciyar da shi yake ƙarƙashin ka.
Kada ka ƙyale zuri'arka, ka ƙyale 'ya'yanka da matarka da iyayenka, ka ce kana taimako waje, wannan neman suna kenan. A ka taimaki waɗanda ke ƙarƙashin ka farko, saura kuma sai ka taimaki makwabtanka da sauran 'yan uwanka da waɗanda kuke tare. Wannan shine babban abin da ake buƙata ga wanda yake da iko na taimaka ma bayan Allah. Bayan haka, ya ku bayan Allah, hadisi ya tabbata a cikin Sahihu Muslim daga Abi Hurairah, Allah madaukakin sarki ya kara masa yadda, ya ce manzon Allah tsira da aminci Allah su tabbata a gare shi ya ce: Man nafasa an mu'minin kurbatun min kurabid dunya, duk wanda ya zobe ma wani mumini wata damuwa da yake cikinta cikin damuwoyin duniya, Allah madaukakin sarki ya ce nafasallahu anhu kurbatun min kurabi yawmil qiyama. Allah zai zobe mashi, zai janye mashi, zai goge mashi wata damuwa daga cikin damuwoyi na ranar tashin alkiyama. Sannan Allah, manzon Allah tsira da amincin Allah su tabbata a gare shi ya ce: wa man yassara alal mu'siri, duk wanda ya sauƙaƙa ma wani wanda ke cikin kunci, kila yana cikin damuwa, ba ya da abin da zai ci, ka bashi masara tiya ɗaya, ba ya da abin da zai ci, ka bashi 2000 ya je ya sayi wani abu, ba ya da abin da zai ci, ka bashi gero. Allah, manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce yassarahu Allahu alaihi fid dunya wal akhirah. Allah zai sauƙaƙa mashi rayuwar shi duniya da lahira. Kun ga nan wurin, wancan wanda ya sauƙaƙa ma wanda ke cikin tsanani, Allah ya ce zai sauƙaƙa mashi ma wani tsanani a gobe da kiyama. Amma duk wanda ya sauƙaƙa ma wani da ke cikin damuwa, to Allah ya ce ci kuma duniya da lahira Allah zai kame sauƙi. Kaga kenan ribar biyu ce: a nan duniya zaka samu sauƙi na Allah, a gobe da kiyama kuma zaka samu cikin sauƙi, zaka shiga cikin sauƙin Allah. Allah sada mu shi wannan sauƙi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce wa man satara musliman, duk wanda ya suturta musulmi, ya ɓoye wani aibu nashi da ya sani, ya suturta wani abin da ya sani wanda bai san a sani, ya suturta shi, bai haɗi ba kowa ba a nan duniya, Allah maɗaukakin, a manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce shi kuma Allah Maɗaukakin sarki zai suturta shi a ranar tashin alkiyama, rana ce ta tonon asirrai. To shi ma Allah zai suturta mashi wasu aibobi nashi, ba wanda zai san su, saboda suturta wani da ya a nan duniya. Allah maɗaukan manzon Allah sai da mace Allah tabbata a gare shi ya ce kai, wallahu fi aunil abdi, Allah Maɗaukakin sarki ba zai gushe ba yana taimakon bawa, ma kana al-abdu fi auni akhihi, matuƙar dai bawan nan yana nan kullum yana taimakon dan uwansa. Idan dai bawa na ƙoƙarin taimakon dan uwansa, to shi kuma Allah ba zai gushe ba yana cikin taimakon wannan bawa. Da haka kenan mai taimako kana taimaka ma kanka ne, mai taimaka ma wani da ke cikin hali kana taimaka ma kanka. Da haka waɗanda suke da wadata ta kuɗi, waɗanda ke da wadata ta abinci, waɗanda ke da wadata ta sutura, su taimaka ma waɗanda ba su da wannan wadata, sai su ma Allah ya taimake su a wani lokaci da suke tsananin buƙata, ko ba wanda zai taimaka masu a wannan lokaci sai Allah Maɗaukakin sarki. Bayan haka, ya ku bayan Allah, wai ina 'yan kasuwanmu? Ku sauƙaƙa ma bayan Allah, ku daidaita al'amurra, ku yi gaskiya, ku yi bayani, ku kyautata. Allah Maɗaukakin sarki zai kyautata muku. Allah yana cewa wa ahsinu inna Allah yuhibbul muhsinin. Ku kyautata, Allah yana son masu kyautatawa. Ina mawadata? Ina mawadata masu wadata, waɗanda ke iya cin abinci sau biyu ko sau uku a rana? A wannan lokacin duk wanda yake iya cin abinci sau ɗaya, sau biyu, sau uku, to shi mawadaci ne. Domin akwai wani da bai iya cin abinci sau uku nan a rana, wani ma sau ɗayan da ƙira yake samu. To ka taimaki waɗanda ke cikin irin wannan halin. Wanda ya zo yana tsananin buƙata, ka taimaka mashi. Kai da ganin wani ya zo ya ce taimaka man, wallahi ba sai ka ce komai ba, ila bai taɓa zuwa wurinka ba, ya zo wurinka, to in kana da yadda za ka yi, don Allah ka taimaka mashi. Manzon Allah sallallahu alaihi wasallam ya ce mala'iku na yin addu'a ga wanda ke ciyar da dukiyarsa tun rana. Mala'ika na farko na cewa Allah ka maye mashi da abin da ya ci na alkhairi. Shi kuma mai rowa yana ganin bai da shi. Ɗayan na cewa Allah ka ƙara mai talauci a cikin idon shi, ya ga bai da shi. To shi irin wanda bai ciyarwa na tsoron wani, zaka ga shi ba waye ba wani ba, wallahi kan shi ma ƙwauro yake ma kanshi, shi kan shi bai ciye ƙoshi ba, bare ya ba wani, yana tauye ma gidansa. Ya tabbata hadisin manzon Allah, hadisin Abu Sufyan, matarsa ta kawo ƙararsa a wurin manzon Allah, ta ce ya Rasulullah, mai gidanmu yana da wadata, amma kuma bai ba mu abincin da zai ishe mu. Shin ya halatta mu ɗiba mu ƙara don ya wadace mu? Manzon Allah ce ya halatta ki ɗiba ki ƙara daidai abin da zai wadace ku, amma kada a yi almubazzaranci. Kenan idan mai gida yana da wadata, ya ba iyalan gidansa abincin da bai isar su, to ya halatta su ɗiba su ƙara daidai abin da zai wadace su. To zaka ga wani Daga cikin al'umma, shi Allah ya bashi wadatai, amma shi karan kanshi kanshi yake makwauro, bai sa abin kirki ba, bai ci abin kirki ba, bare kuma ya wani abin da ya kamata. To bare ma ya ma wani, sai ta kuka da shi, ƴaƴan shi, matan shi, dangin shi, su ta kuka da shi, bai ba su ba, ma'ana bai ba su abin da ya wadace su ba. Kuma a cikin al'umma in ka ga ƴaƴan shi ba su da bambanci da na talakawa, sai a ce gidajen shi kaza, gonar shi kaza, motar shi kaza. To ina amfanin wannan wadatai? Ƴaƴanka ko zuri'arka, makwabtanka, ƴan uwanka ba su kansu ba su amfana ba, kai kanka ma baka amfana ba. Me amfanin wannan? Kuma ka mutu kai Allah zai tambaya wannan dukiya, su kuma wanda ka ban mawa su ta watan da ita. Da haka ya ku bayan Allah mawadata, mu taimaka ma waɗanda ba su da shi. Hakika ana cikin halin kunci lokacin da wato abin da ake ci da sauƙi shine tuwo, da kowa gidan shi akwai shi. To a yau tuwo ya huskar kowa, ma'ana ba kowa ke iya cin tuwo ba ko gidan shi. Wala Allah kila in kana iya ci, to ba duk rana kake iya ci ba. In ka ga mai ci don rana, to wannan mawadaci ne. Amma dai wanda yake da wadata a da, a yau ya dawo talaka, yana neman a taimaka mashi. Da haka wanda yake da wadata shi ya san kanshi, ba sai an ce ma wani ba. Wani lokaci za ka yi tsammanin wadata ga wani, amma wallahi bai da wadata. Wani za ka yi tsammani bai da wadata, amma wallahi yana da wadata. Da haka kai da ka san kana da wadata, ka taimaka ma waɗanda ba su da shi. Kuma kamar yadda na ambata, farko za ka taimaki waɗanda kake ɗaukar nauyi ne, ma'ana ‘ya'yanka da matarka da iyayenka da danginka, kada su shiga cikin hali, alhali kuma kai kana da za ka taimaka masu. Daga nan sai makwabtanka. Sannan kuma ‘yan uwa, duk wanda ya zo yana neman a taimaka mashi, don girman Allah, in kana da za ka yi, ka taimaka mashi. In hatsi ne, ka taimake shi. Idan kana da tiya 3 ko tiya 2, taimaka ba shi ko rabin tiya. Wallahi baka san yadda Allah zai da kai ba a gaba. Wanda duk ya taimaka ma wanda ke cikin tsanani, har ya buɗe baki ya zo ya ce ka taimaka mani, wanda kuma galiban ba halin shi ba ne ba, to yana da buƙata a taimaka mashi. Da haka ya ku bayan Allah, wallahi da yawa mutane, wani na kai kamar wannan lokacin da muke bai karya ba. Wallahi akwai mutumin da ya zo ya ce wajen la'asar, ya zo ya ce mu wallahi tallahi bai karya ba, wallahi tun daga sahe. Shi kuma ba ma shi kanshi yake ji ba, 'ya'yan shi da ya baro. Dan shi duk mai gida tunanin shi mine ne abin da ya baro. Duk mai gida na ƙwarai yana tunanin gidan shi da yadda zai ba su abin da zai ba su. To duk lokacin da mai gida ya fito yana neman abin da zai samu, so yake kai gidan shi. Idan ka ga mai gida da ya samu abin da ya samu ya zanna shi kaɗai ya cinye ya ƙyale su, to wannan mai gida ne wanda yake azalim, wanda babu adalci cikin sha'anin shi. Da haka ya ku yan uwa, mu taimaka ma bayan Allah da suke cikin hali, waɗanda musamman suka zo suka ce mu taimaka masu. Wani kuma wallahi bai iya cewa ka taimaka mashi saboda yadda halin shi yake. In ka lura yana buƙatar taimako, ka taimaka mashi, ba sai ka yi abin nan ba. Sannan kuma kada ka taimaka ma mutum ka zo kana huɗu. Idan ka yi, ka yi don Allah. Duk wanda ya taimaki wani don Allah, to Allah Maɗaukakin sarki zai taimake shi. Allah ta yi la tubdilu sadaqatukum bil manni wal adha, kada ku ɓata sadakokinku da kuka yi da gori da cutarwa. Ai ni na bashi kaza, ai ba ni ne kaza ba, ai kaza kaza. Wannan ba daidai ba ne, haramun. Da haka mu taimaka ma bayan Allah gwargwadon abin da muke iyawa. Sannan kuma idan ban da shi, ka faɗi mishi magana mai kyau. Ka zo daidai lokacin da wallahi yanzu dai ba ni da halin taimaka maka, ya haƙuri, ina fatan wani lokaci in ka zo in taimaka maka. Da haka wanda duk ya zo ka taimaka mashi baka da hali, ka mai magana mai kyau wanda dai ba za ka sa shi cikin wani hali ba kuma sama da wanda yake ciki. Allah ya taimaka mana. Ya ku bayan Allah, yanzu muna cikin wani lokaci na damana. Irin wannan lokacin ana buƙatar 'yan uwa su yawaita istighfari, su yawaita azkar, su yawaita halala da salatin manzon Allah sallallahu alaihi wasallam domin samun ruwa da damana mai albarka. Allah madaukakin sarki na cewa wa qul tastaghfiru rabbakum innahu kana ghaffara. Allah yake cewa ka ga masu su ta istighfari, su nemi gafarar zunubansu ga Allah. Allah mai amsa gafara ne. Idan sun yi wannan, yursilis sama alaikum midrara, sai Allah madaukakin sarki ya saukar masa da ruwa, ruwa mai yawa. Wa yumdidukum bi amwalin wa banina, sannan Allah ya maye masu da dukiya mai yawa da 'ya'ya. Wa yaj'al lakum jannatin wa yaj'al lakum anhara. Allah ya sa gonaki su kyau, ƙoramu su riƙa yawo a cikin waɗannan gonaki. Muna fatan kuma Allah madaukakin sarki ba mu damina mai albarka. Wannan damana ya ta riske mu, kamar yadda muke gani, muna ta tsammanin a samu damina mai albarka. Allah madaukakin sarki ya sa mata albarka. Alkhairin da ke cikin wannan damana Allah ya tabbata mana da shi. Sharrin da ke ciki na iska da rudewar gidaje da nutsewar abubuwa, Allah ka raba mu da su. Allah ka kare mu daga dukkan sharrin da ke cikin wannan damana, ka sada mu da alkhairin da ke cikin wannan damana.
Zan Allah sallallahu alaihi wasallam yakan yi addu'a a lokacin damana, Allah ya saukar da ruwa mai albarka. A kullum muna maimaita wannan, Allah ya ba mu ruwa mai albarka, ruwan da zai zama daidai da gidajenmu, domin shi ruwa yana iya zama ni'ima kuma yana zama niƙiba. Ana iya ta ruwa ya zama bala'i ga al'umma. To muna roƙon kada Allah ya jarabe mu da ruwa da zai zama bala'i gare mu. Allah ya kawo mana ruwa wanda zai zama albarka a gare mu. Allah ya ba mu ruwa daidai da yanayin gidajenmu. Muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki, yanayi da ake ciki na tsada, yanayi da ake ciki na wahala, yanayi da ake ciki na takura, Allah Maɗaukakin sarki ya janye mana wannan yanayi. Allah ya kawo mana sauƙi na al'amurra, musamman tsada abinci da ake fama da ita. Allah ya kawo mana sassabci, Allah ya kawo mana sauƙi. Sannan daga ƙarshe kuma, kamar yadda aka saba, addu'o'in da muka saba yi dan neman zaman lafiya a wuraren da ake fama da waɗannan tashi-tashi hankula, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya kai zaman lafiya a waɗannan wurare. Waɗanda aka kama da sunan kuɗin fansa, Allah Maɗaukakin sarki ya kuɓutar da su, ya sanya musu mafita, ya jibinci sha'aninsu. Kuma waɗanda aka kama ma 'yan uwa, Allah Maɗaukakin sarki ya maido musu da 'yan uwansu a wuraren su lami lafiya. Waɗanda aka kashe akan wannan hanya, muna roƙon Allah Maɗaukakin sarki ya sa sun yi shahada, ya sa aljanna ce makomarsu. Wurare da waɗannan ibtila'i bai je ba, Allah Maɗaukakin sarki ya tsare mu da tsarewar shi. Sannan su kuma wuraren da abin ya je, muna roƙon Allah ya kama mu ƙarshen wannan bala'in da ake fama da shi. Sannan muna addu'a ga iyayenmu da 'yan uwanmu da suka riga mu gidan gaskiya, Allah Maɗaukakin sarki ya ji kansu da rahama. Allahumma a'izzal islam wal muslimin wa adilla shirka wal mushrikin wa dammir a'da ad-din wa ansur ibadakal muwahhidin. Allahumma agisna, Allahumma agisna, Allahumma agisna. ربنا آتنا في الدنيا حسنة وفي الآخرة حسنة وقنا عذاب النار. سبحان ربك رب العزة عما يصفون والسلام على المرسلين والحمد لله رب العالمين.